Ibrahim Yasir radiyallahu anhu, kuma shine kakan Fulani, kamar yadda wato Muhammad Bello ya rubuta ko Abdullahi Gwandu a cikin littafin Infaqul Maisuri, cewa shi wannan sahabi Uqbatun Nafi radiyallahu anhu wato shine kakan Fulani, kuma shine kakan Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu da yawancin mutanen da Walfu da kuma Fulani. Saboda lokacin da ya zo radiyallahu anhu yana jihadi tsakanin inda Afirka take iyaka da ƙasashen Rome, akwai inda ya je inda wato colony ne na Rome, inda Turawan Rome ne suke mulki a wurin cikin ƙasashen da suke mallaka na Larabawa. To shine sai aka yi sa'a sarkin ya musulunta, kamar yadda zuciyin Infaqul Maisuri, da ya musuluntar da sarkin, sarkin baturen Rome da ya musulunta, sarkin wannan yanki da ya musulunta, sai shi Sayyidina Uqba ya auri yarsa. Da ya auri yarsa sunanta Bajjo. To ita wannan Bajjo din baturen Rom ce, shi kuma wannan Balarabe ne, Bakuraishi, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya aure ta, daga nan salsalan Fulani ya fito, wato su jikokin Ƙuraishawa ne ta hanyar wannan sahabi, jikokin Turawan Rom ne ta hanyar ita wannan macen Bajjo. Shi yasa har yanzu Fulani suna sa sunan Bajjo. Bajjo suna ne na Fulani har yanzu. To sai ya zama yaren Fulanci wani yare ne sarki tsakanin Larabci da yaren mutanen Rome. Har yanzu kalmomi da yawa na Rome za ka ji kalmomin Fulanci ne, wato Fulani suna amfani da su har yanzu. To wannan shine ainihin salsalan Fulani. Har Abdullahi Gwandu wajen tafsirin Alkur'ani da ya zo inda Allah yake faɗi cikin Suratul Zukhrufi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, illa allazi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ke ga mutanen Babila cewa innani bara'un mimma ta'buduna, na tubu, na watsar da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, sai dai illal ladzi fatarani, na koma wajen ainihin wanda ya kage halitta ta, shine Allah, fa innahu sayahdin, shine zai shige da ni. To wannan kalma ta bijirewa dukkan wani gunki, wani abin bautawa koma bayar Allah, da yiwa da watsar da abin da masa tawaye da komawa Allah, wanda shine ke nufin, shine madmunin kalman shahada cewa la ilaha illallah. To wannan kalmar sai Allah ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Sai Allah mai da ita kalma ce wacce ta zama wanzajjiya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam, wato jikokinsa tun daga Larabawan har waɗannan har zuwa Ƙurayshawan kenan, Annabi sallallahu alaihi da dukkan sahabbai, zuwa wannan shi babban sahabi Batun Munafin wanda ya auri Batu da Rom, wanda su ne kakannin Fulani. Sai Abdullahi Gwandu yake cewa to mun gode Allah da ya samu cikin jikokin Isma'il, a mun gode Allah da ya samu cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam, idan mun muna cikin waje ala kalmatan baƙi fi aqibihi la'allam yarji'una din. To wannan kenan. Da haka waɗannan su ne kakannin Maulan Shekul Islam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu anhu, wanda su ne kuma kakannin Fulani. Mu ma mun gode Allah da Allah ya samu cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun gode Allah da ya samu cikin wannan zuriya mai albarka a matsayin mu na Fulani.